Yauwa, assalamu alaikum. Yau ma na dawo kamar yadda dai muke magana a lokaci baya saba. A ɗan gafarce ni, wallahi na ɗan shiga wani commitment ne yasa ba samu damar mun ɗora daga kan karatun da muka tsaya ba. Kamar a karatunmu na baya, in ba mu manta ba, mun yi magana ne akan me candlestick kansa. To dai bayanin ne da na muku dai na fahimta mutum dai ya kalli bidiyon da kyau zai fahimci me ake nufi da candlestick gaba ɗaya. To a nan da yau za mu ɗora a kan doji. Doji shi wani nau'i ne a cikin candlestick wanda yake da powerful sosai. Ake iya amfani da shi wajen gane bullish momentum da kuma bearish momentum da kuma on decision a market gaba ɗaya. Misali, in za mu duba a nan cikin wannan candlestick bible ɗin nan, ya ce, "Doji is one of the most important Japanese candlestick patterns. When this candlestick forms, it tells us that the market opens and closes at the same price, which means that there is equality and indecision between buyers and sellers. There is no one in control of the market." Shine ya ce ga mu ga bayanansu a nan wajen. To in za mu duba a nan wajen, shi doji ya kashi kashi uku ne. Akwai shi wanda muke kiransa normal doji, yake haka fitowa kamar cross. Shine wanda yake nuna indecision a kasuwa kenan, inda ba a san za ta iya zuwa ta yi downtrend ko uptrend a kai. Za ta iya yin ko ta ci gaba da consolidation ɗinta a wannan wajen shi in ya fito kenan. Shi mai alamar wannan cross, kamar cross zan ce muku kenan. Sai kuma muna da ɗaya kalan mai alamar haka. Shi kuma wannan, okay sorry, mai alamar T letter wannan kenan. Shine muke kiransa dragonfly doji. Sai kuma ɗayan shi kuma mai haka, a ƙasa yake fitowa haka, mai inverted T wanda T kamar tana juye kenan. Shi kuma muna kiransa gravestone doji. To kowanne da nau'in yanda yake fitowa a kai. To yanzu bari mu duba mu ga kamar yanda na nuna example ɗinsu, sai mu duba mu ga kowanne effect ɗinsa da yake fitowa a cikin trade ya yake faruwa a kai. So a nan wajen in da mu duba, mun samu doji a lokacin da kasuwa take cikin uptrend. Ga ta nan tana uptrend. Da ya fito a sama, a saman uptrend ɗin, ya yi nuni nufin su waɗannan buyers ɗin ƙarfinsu ya ƙare. Kasuwar da yiwuwar ta koma downtrend. To a nan in kai trader ne za ka yi la'akari da ya za a yi ka fita, ko kuma in ka shiga buy ne za ka yi nemi ka fita, in kuma sell za ka yi sai ka nemi ya za a yi ka yi short ɗin trade ɗinka daga nan wajen a kai. Amma ka haɗa da wasu powerful abubuwa da ya kamata a ce sun baka confluence na shiga trade ɗin. Kamar misali, ka yi amfani da wasu indicators, either moving average, RSI, Bollinger Bands ko MACD. Duk da mu zo kansu in sha Allahu. So shi wannan kenan ɗaya doji candlestick kenan general da ya nuna kenan a kai. To yanzu za mu je mu duba sauran abin kamar da na faɗa muku, dragonfly. Duk inda dragonfly ya fito mai kaman wannan, sometime yakan fitowa a downtrend ne. Baya bai cika gaskiya fitowa sosai a cikin wannan, ko wani lokacin yakan fito a continuation market, wani lokacin kuma yakan fitowa, in ya fito a uptrend gaskiya bai cika zama mai amfani sosai ba a nan wajen. Shi wannan dragonfly ɗin kenan. Shi ma za ku gan shi mai alamar T letter. Iya dogon jela, sannan opening price da closing price ya buɗe ne a waje ɗaya, rufe a waje ɗaya. Shine kawai wannan forming ɗin wannan alamar bodin da zai ja ne ya ja shi ƙasa. Shi ma bodin da zai ja ya ja sama, sai ya rufe a waje ɗaya, buɗe waje ɗaya, rufe a waje ɗaya. To a nan in ya fara a downtrend yana nufin momentum na bullish ya fara kenan. Da a samu powerful momentum na bullish, amma ba koyaushe yake faruwa a ce ya zama ya yi working a kai ba. Sai mu taking note a kai. Sai kuma kun ga alamar ga yanda ya fito kenan kamar yadda na gaya muku. Kasuwa ta taho, ta taho tana downtrend. Da aka zo sai iya wannan bearish candle ɗin babban nan iya faruwa, sai ga aka samu doji ɗin. Da aka samu doji ɗin, kasuwar sai ta ɗan yi sama, sai ta ɗan yi haka, amma dai har yanzu bata dawo ƙasan lowest ɗin da ta bari ba. Wannan swing low ɗin har yanzu bata taɓa shi ba. Ta yi tafiya, ta yi tafiya, ta yi powerful moving daga nan wajen. Kasuwar ta juya akala ta koma uptrend market kenan. So duk wannan shi ake kira da wannan. Daga baya za mu je cikin chart du mu ga Wannan ɗinsu a kai. To sai aka zo aka ce gravestone, kamar yadda na muku. Gravestone shi bearish candlestick ne wanda yake da powerful doji ba. Gravestone doji powerful bearish candlestick ne da yake da, amma shi ma kamar yadda wancan yake fitowa a ƙasa, shi kuma wannan yakan fitowa ne most especially a sama gaskiya. Shine gravestone doji is the bearish version of the dragonfly ba. It is formed when they open and close at the same or about the same price. What differentiate gravestone doji and dragonfly doji is the long upper tail. The formation of the long upper tail is indication that the market is testing a powerful supply or resistance area. In ya fito a waje, wajen akwai resistance a wajen, ko price ya taɓa zuwa wajen ya dawo, ko kuma an samu wani momentum da zai dawo da price ya yi ƙasa a kai. Shine kawai abin da shi gravestone yake wannan. Bari mu duba influences a cikin chart da shi mai candlestick ɗin ya duba a nan. Shine gashi nan a kai. Kun ga inda ku duba, kasuwar tana up trend, up trend, up trend, yana forming a saman up trend ɗin, sai aka samu bearish momentum, sai kasuwar sai ta yi dragging ta ƙasa daga kansa. To shi wannan ana kiransa gravestone doji kenan. So yanzu bari mu je mu duba mu ga appearance ɗinsu a cikin chart, sai mu ga ya ya kamata a ce ka gane su in ka shiga trade ko wani something like this dai a kai. Yauwa, kamar nan ga cikin chart namu na Cro USDT, cikin wannan KuCoin ne ke amfani da ita, 15 minute time frame ne. In kana so ka gane yadda price action ko technical ɗin yake amfani, dole sai kana amfani da ƙananan time frame. Babban time frame zai baka confluence ne ina kasuwa za ta yi, shi kuma ƙaramin time frame zai baka good entry inda za ka shiga ka je ka nemo yanda za ka samu entry naka da za ka shiga kasuwa a kai. To a nan muna magana akan doji ne in fact general ko. To yanzu bari mu duba ya doji ɗin yake fitowa kuma ya yake amfani. A nan in kuka duba a nan wajen ga nan doji ya fito ƙwaya ɗaya. Da ya fito sai da aka samu momentum na bullish a nan wajen. Daga baya tukunna sai aka samu kasuwar sai ta ƙara ƙasa, ta ƙara ƙasa, sai ƙara fitowa a down trend ɗin. Daga nan sai ya tura kasuwan haka haka sai da ya kawo ta har nan. Daga nan in da ku duba ku gani, da ku ga tun daga lokacin da aka same shi a down trend sai da ya turo kasuwar zuwa sama. A can kuma an samu hammer ya fito, sai ya tura kasuwar ta yi down trend a can. Ko wanne da mu zo mu yadda ake magana a kayansa. To wannan ana nufin dragonfly kenan. Shine yake fitowa a sama, a ƙasa a down trend market. Shine dragonfly. Ka duba ka riƙe kowanne akwai yanda yake fitowa. Dragonfly shine yake fitowa mai haka. Shi kuma gravestone yake fitowa a haka. Normal doji kuma sometimes yakan zama indecision, shine yake fitowa a haka. Kamar alamar first aid box kenan da yake fitowa a kai. To yanzu bari mu ƙara dubo. Yanzu mun ga example na dragonfly, bari mu nemo na gravestone shi ma. Yauwa, to kamar nan in da ku duba kasuwar ta taho tana up trend. Nan dai duk kowa ya san nan tana up trend ne. Tunda in ko da ka sa a ce trend line ɗinka da ka sa, sai dai ka saka shi a haka. Kasuwar tana up trend ne. Tana zuwa nan me ne candle da suka tura ta zuwa ƙasa? In za ku duba da ku ga farko doji ya fito, normal doji. Sai aka samu dragonfly. Da dragonfly ɗin ya fito, to kun ga ya fito a sama, ba shi da amfani. Sai aka samu gravestone, gashi nan na ukun nan, wannan na ukun. Da iya fitowa sai kasuwar sai ta yi massive drop. Sai da ta sauka yadda ta dawo har wani waje, ta sauka da kusan nawa zan ce ma kenan, daga 0.10 ta dawo 0.10, 0.1069 ta dawo 0.1047 a kai. Ta yi sauka sosai a cikin da 15 minute time frame kenan. To shine wannan ake kiransa da gravestone kenan. Shi kan iya fitowa a sama, up trend yake fitowa. Shi kuma dragonfly kan fitowa a down trend market. Kowanne ka kula da yadda yake fitowa a kai. To yanzu za mu tsagaita lecture mu a nan, sai in Allah ya kai mu lecture mu ta gaba za mu yi bayani a kan sauran wasu candlestick da suke amfani a market wanda za ka iya tantancewa powerful, wanda za mu iya maganar su in sha Allahu nan gaba dai. Allah a taimaka mana subscribe a wannan YouTube channel namu, a kuma danna mana alamar liking don ya ƙara mana ƙwarin gwiwa a kan abin da muke yi. Na gode.